Kana son farin jini, ɗan uwana? To bari in baka sirri na farin jini wanda idan ka jaraba, kakka yi da zuciya ɗaya. In abin kirki na ba da, Allah ya saka min da abin da na ba da. Bai da wahala. Wannan iccen Allah ya mutum fafiya albarka da asirurruka kala kala. Wannan abin shi zaka zo ka iba na tumfafiyan nan. In dai farin jini ne, ka san akwai mutumin da ke da farin jini, akwai kuma mai bakin jini, wanda wallahi ko zuwa zai guri zaka ga an ƙi yin accepting din shi inda ya kamata. Amma akwai mutumin da ya zo guri sai ka kowa ƙaunarsa yake, kowa so yake ya gansa. In yana guri sai jama'a zo su taru a gurin. Wannan shi ake ce ma farin jini kenan. Wannan furen tumfafiyar zaka zo ka iba kowace rana kuma kowane lokaci. In ka iba, ka samu na iyayen da ya samu zaka ɗebe shi, sai ka samu namijin goro guda bakwai ka haɗa ka dake shi, sai ka samu turare garan basa, sai ka cakuɗa, sai ka riƙa iba shi kana wanka. Duk in zaka fito, ɗan ɗebi kaɗan da Allah zuba a ruwa da turaren ba za ka haɗa duka wannan da goron ka cakuɗa, ka ɗebi kaɗan da Allah, da in zaka fito ka yi wanka ka taho ka gani. Wallahi malam, wannan sirrin farin jini ne na yankan shakku. Dan Allah yar uwata, ki kare min kallo da kyau. Na san zaki riƙe min addu'a in dai kin gwada wannan. Saurayin nan naki da ke rarrena miki hankalin nan, wallahi da kin gwada zaki carar da shi, albarkan manzon Allah. Ka gwada wannan, dan uwana. Budurwar nan taka wata ke rarrena ma hankali, ka je ƙofar gidan ta yi delayin kafin ta fito, ka kira waya ki ta ki dagawa. Ka gwada wannan dan Allah, ka taho ku four eyes da ita, ka ga yadda za a ƙare. Albarka Annabi Muhammadu, duk wanda ya jaraba wannan sirrin sai Ubangiji ya biya masa buƙata. Icce dai ne gashi, tumfafiya ne. In ka zo ka iba, gora ne, ba wani abu ne. Dukkan waɗannan babu inda suka saba ma addinin Allah. Za ka daka ka cakuɗa da turare, ka riƙa zuba a ruwa kana wanka. Wallahi in dai kai wannan, albarka Annabi Muhammadu, sai Allah baka farin jini na yankan shakku. Ka jaraba. Sannan wannan din, mace da take fama da rashin ni'ima da bushewar gaba, tana cirar wannan tana sa a baki. Dan azumi ake yi, da na ci kun gani, bai da wata matsala. In ka ci zaka ji garɗi gare, yana da daɗi, ba abin da zai sa ma larura a jikinka face ma ya ƙara maka lafiya. So wannan in kana ibar sa, kai ma namiji kana ci, duk lokacin da zaka tafi gurin iyalanka zai ƙara maka fawa. Wallahi zaka ji kamar ka sha ƙwaya ne, dan yana da ƙarfin gaske sosai. Na baku dalilin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji daɗi ya yi sharing, ya halifan fada addu'a. Sannan ina mai gargaɗin ku da akwai masu damfarar mutane da sunana. In ba ni ka ji na faɗa nan ba ta da bakina ba, kar ka ɗau namba wani ka ce namba ta ce. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu, Allah ya bar mu da manzan Allah, Allah ya bar mu da manzan Allah. Sannan akwai sabulu na jalabi, akwai na dafa'i wanda muke bayar da su. Akwai hayaki kala biyu, akwai hayakin dafa'i, shi ma akwai hayakin jalabi kala biyu, duka ina bayar da su. Duk wanda yake da buƙata zai yi magana, sai a tura masa da shi dalilin Annabi. Ina ma kowa fatan alkhairi, amma fa siya ake, ba kyauta nake bayarwa ba. Wannan dai shine na ba da kyauta. Shi ma na ɗan ba za ka iya ba, zan iya haɗa shi gaba ɗaya complete in tura ma a duk inda kake a faɗin duniya, kuma cikin farashi mai sauƙi. Allah ya bar mu da Annabi. A tura mun sharing ɗin bidiyon nan dan al'umma ta gani ta karu.